Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. To, labaruruka na kwana 2 nan dai kan abin da yake wakana. Da farko sai mu fara da Kano. Kano State, mun gani tarzoma da ta taso na harkar sarauta. Bayan umarni da ya hito da cewa a rushe wasu sarautoci a Kano, gwamnan Kano ya ce shi kenan kuma shi ya ɗauki ƙararin da cewa ya dawo da Sarki Muhammad Sanusi Lamido bisa sarautar Kano kenan. Bayan 'yan kwananaki na harzomuwa, mun gani da haka ba 'yan sandan wai su je su kama Aminu Ado Bayero, tun da cewa akwai mutanen shi da sun ce shi shine sarkin su, kuma ta wani lokaci ya ce shi ma dai kan ba zai bar sarautar nan cikin lahiya ba. To, bayan da 'yan kwanaki, alhamdulillah, abin ya lumbasa ya kwanta. Muna fatan insha Allah wannan rikici zai zamanto nesa da siyasa. Muna ma sabon sarki duka addu'a ta alheri, muna fatan kuma zai haɗa kan Kanawa gaba ɗayansu, ya zamanto a cikin sarautar nan ana yin adalci ne, kuma a nisanci dai kam sarauta daga cikin siyasa. Bayan shi kuma idan mun dawo Nijar, mun gani General Tchiani, abu shi ma da ya shahi sarakai, ya zamna da sarakan Nijar, yawancinsu dai kam sun zo mushi. Wannan sun zo ne su gaida General Tchiani kuma su nuna mushi goyon bayan su, sannan su tantamna abubuwan da yake tahiya cikin ƙasa kuma da abubuwan da ya kamata a kama a gyara. Wannan, yan uwa, idan kun diba a Nijar, abu ne da ya zo bayan sati guda kawai wanda shi General Tchiani ya zamna da gwamnoni wanda aka aika a duka jihohi na Nijar. Yanzu kuma sarakai sun zo mushi. Wannan ciki ni dai zan ce cikin shirye-shirye ne da ake na cewa a zo a yi zama na Nijar gaba ɗaya duka, sarakai da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da 'yan société civile da duka kowa da kowa, babban taro idan kun tuna wanda General Tchiani ya ce za a yi shi, kuma ana nan ana ta shirye-shiryen shi. Maganan babban taro wanda ake yi na ƙasashe, mun gani ƙasar Mali wanda suna su sun yi sun gama bayan an yi shekara 2 da riƙon ƙwarya na Assimi Goïta. A ƙarshen taron sunan sun hido da bayani, sun ce su yanzu sun ƙara ma Assimi Goïta daga shekara 2 ya koma ya yi shekara 5 na riƙon ƙwarya. Sannan kuma idan lokacin zaɓe ya zo, sun ba shi ikon da ya ɗora takarar shi na zaɓen shugaban ƙasa. Har suka zo suka ce shi kuma yanzu daga ma colonel za su maida shi general, da cikin abubuwa da yawa wanda suka yi maganar shi na gyaran ƙasa. Sannan su ma ƙasan Burkina Faso, a taro da suke yi bayan su ma riƙon ƙwaryan Captain Ibrahim Traore ta ƙare, sun zamna kwana 2 sun yi babban taro na kowa da kowa. Su ma Burkina Faso sun hido nasu bayani jiya, sun ce su ma sun ƙara ma Captain Ibrahim Traore zuwa shekara 5. Irin na Mali kuma suka ce su ma idan lokacin zaɓe ya zo, sun ba shi Ibrahim Traore daman ya ajiye shugabantakan shi. Sannan kuma abun da suka ƙara yi, su Burkina Faso suka ajiye majalisi na assembly, suke kiran shi majalisin dokoki, wanda ya wani mutum kusan 71, su ne kenan za su yi aiki yanzu kamar assembly, amma kuma wai babu albashi. Za su dai duk zaman da suka yi akwai kuɗin da ake ba su, wannan dan a kare wasa da kuɗin ƙasa a wasu deputoci da ake yi na banza. Da Burkina Faso kuma mun gani kam ƙoƙari da shi Captain Ibrahim Traore yake yi sosai na gyara ƙasan shi. Muna fatan kenan mu ma a Nijar insha Allah wannan babban taron zai zo. Magana AES kuma mun gani, AES mun san da cewa su ne Burkina, Mali da Niger. To, a yanzu kam cikin wannan watan akwai wani haɗin gwiwa da ake yi na sojawan ƙasashe guda biyar kenan, ƙasashen AES da ƙarin ƙasan Chadi da ƙasan Togo, wanda suna nan suna yin entraînement, suna ƙara masaniya don a kare ƙasashe kuma don a yi yaƙi da duka 'yan ta'adda, tun da ƙasashen nan guda biyar dukanmu muna haɗu da border, kuma ya kamata a gyara. A ƙasan Chadi kuma mun gani da cewa shikenan Muhammad Itno Debi shine yanzu zababben shugaban ƙasa na Chadi. Har mun gani shekaran jiya an zo an rantsar da shi, ya zama shine shugaban ƙasa. Mun gani har da zuwan Prime Minister namu Lamine Zeine da shugabanni da yawa na ƙasashen Afirka da sauran ƙasashen waje wanda suka je suka yi mishi barka. Chadi, duk da cewa akwai hayaniya da yawa na siyasa, muna da dai kyakkyawan zato da cewa shi wannan Itno zai gyara.
Maganan Chadi abu ne wanda yana buƙatan addu'a kuma yana buƙatan gaskiya dai kan su su haɗa kansu don su yi aiki don gyaran ƙasansu, su yi yaƙi da duka talauci da zalunci nan da yake damuwar mutanenmu na Afirka. Sai babban zama kuma a Niger wanda Prime Minister Ali Lamine Zeine ya yi, tunda kun san Bankin Duniya shikenan sun dawo sun ce yanzu za su ka zuba kuɗinsu a duka abubuwan da za a yi a Niger. To Prime Minister bayan an yi wannan zaman da su ya yi bayani na cewa menene Niger take so daga gare su. Abu guda biyu ne zuwa uku ya ce wanda suka yi komi mahimmanci wanda Niger take bukatan Bankin Duniya nan ta kama musu. Na farko ya ce shine tsaron gida. Babu ƙasan da za ta ci gaba idan babu tsaron ƙasa. Don 'yan ƙasa su hita suna yin harkokinsu ko na noma ko na kiwo ko na kasuwanci ko na karatu cikin zaman lahiya. Na biyu ya ce kuma bunƙasa arzikin ƙasa. Dole a kama a kula da arzikin ƙasa da muke da, a daina ƙarece-ƙarece nan na siyasa na ɓoye ma Nijar arzikin ƙasa, tun da mun san abin da muke da, ya kamata a yi amfani da shi don a bunƙasa ƙasashe duka baki ɗaya. Na ukun shi kuma ya ce shi ne samun abokanin hulɗa ko 'yan kasuwa ko kuma wasu ƙasashe wanda za su zo. Ya ce abin da muke buƙata a Nijar ba wai kawai a zo a yi ta zuba mana sojawa wanda ba su amfani ba. Abin da muke buƙata shine manyan 'yan kasuwa, manyan kamfanoni su zo Nijar su kama a yi aiki da mu mu ƙaru, su ma su ƙaru. Ya ƙara kuma maganan cewa ECOWAS, zancen wai mutane suna maganan da cewa a zo a shawarci ƙasashen AES su koma ECOWAS, Prime Minister ya ce wannan zancen banza ne, ba zai taɓa yiwuwa ba tun da tafiyan AES nan ta yi nisa, kuma sababin da AES ya sa suka bar ECOWAS ba ƙaramin sababi ba ne. Kenan babu zancen komawan AES cikin ECOWAS. Ya yi maganan buɗe hanyoyi tsakanin Benin da Niger. Ya ce wannan wai ba wai don son rai ba ne, ba don ƙin 'yan Benin ba ne, wannan abu ne na kare ƙasa. Lokacin da suka gani insha Allahu kam babu wani haɗari da zai zo daga Benin, za su buɗe border. Mu dai ka talakawa muna roƙon hukumar Niger da na Benin da na su samu lokaci su zamna don a gyara, a shirya, a dawo da alaƙa wanda talakawa sosai suke karuwa da ita a cikin Benin ko kuma a cikin Niger. A gaggauce dai wannan su ne labaru duka da na tattaro muku, sai mu haɗu da ku a sauran labaru kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.